Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abdullahi Muhammad Mai Gada, tafi da Maraba, sarkin yaƙin Baba Ali, jagaban sarkin Hausawan Maraba. Ni ne Alhaji Abdullahi Muhammad Mai Gada, kuma ni cikakken ɗan kasuwan nan ne, kuma ni ne shugaban tsaron wannan kasuwa ta Orange Market, kuma yana ɗaya daga cikin dilolin wannan kasuwa mai albarka da Allah ya muna a Maraba, Nasarawa State, Karu Local Government.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa da ma faɗi tashin da aka sha, gwagwarmayar da aka sha.
To, alhamdulillah, kin san 'yan kasuwa yanzu su ne masu hada-hada kamar da kika faɗa. Mu dai muna kasuwanci ne a nan Nasarawa State, Karu Local Government, Maraba, kuma mu muna amfani da kaya ne, kayan miya. Muna so kayayyaki daga state state da dama a Najeriya, muna kawo wa nan, masu ƙananan ƙarfi da masu cefane suna zuwa suna saya. Mu diloli ne, muna kawa daga Bauchi, Gombe, Maiduguri, Sokoto, Kano, Katsina, Zamfara, Kaduna, duka bayan da ba mu za mu so kaya mu kawo nan. Kuma daga nan ɗin ma muna sake lodawa mu kai east, irin su Lagos, Enugu, Port, duk bayan da ba ma kaiwa.
Ko me ja ra'ayin ka shiga wannan kasuwanci?
Kin san yanayin rayuwa a yanzu, duk abin da za ka yi to ka haɗa da kasuwanci. Ko ma'aikacin gwamnati ne kai, to ka haɗa da kasuwanci, saboda za a kai matsayin da wata rana za ka iya yin ritaya. In aikin gwamnati kake yi, za ka iya ritaya, mun Allah ya baka iko, kana da ɗan wani foundation ɗin da kai na kasuwanci, to insha Allah za ka ci gaba a kansa. Lokacin da gwamnati ta dawo da kai gida, maimakon ka zo ka zauna ka runguma hannu, dan taro sisin da ka samu ka ɗan abun nan, to za ka ɗan ɗauki wannan taro sisin kana ɗan juyawa, kana samun abin da ka dinga cefane, kana biya ma yaranka makaranta da wasu abubuwa a kai. Wannan shine abin da ya ja ra'ayina na zo na fara yin kasuwanci.
Wane ci gaba ka samu ka fara wannan kasuwanci?
Gaskiya na samu ci gaba sosai, ba ma ni kaɗai ba, al'umma da yawa a nan kasuwan su samu ci gaba. Wanda da yana ganin kasuwan nan gaba ɗaya adadin mutanen da suke kasuwan ba su fi mutum 200 ko 300 ba, a yanzu ana maganin miliyoyi ne.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, ba ma iya kuma kasuwa ma kuna ba ta ci gaba. Wane irin ci gaba kuke bayarwa matasa ta fannin ba su tallafa musu da ba su ayyukan yi?
Eh, alhamdulillah, kin ga akwai mutane mafi akasari maƙotanmu a unguwa da suke zaune, akwai 'ya'yan su wanda sun gama makaranta ba aikin yi, ba wasu abubuwa, to sukan turo su kasuwan nan zo su koyi kasuwanci. Kuma suna nan da yawa wanda suka koyi kasuwanci. Wannan kasuwanci yake tallafa ma iyayensu da 'yan uwa da ƙanne da sauran al'umma. Kin ga ai ko mun samu ci gaba ko muna taimaka ma jama'a. Tunda ko yau misali kamar ke da yake fira da ni a yanzu, in kina da yaron da ya gama makaranta baya da sana'an yi, to na ɗauka miki alƙawari ni ki kawo min shi, zan sa shi a kasuwa. Kuma Allah da zan koya mai kasuwa, wanda shi ma za a wayi gari wata rana zai iya taimaka ma wani, shi ma ya koya mai. Shine abin da muka samu ci gaba a kansa.
Wane ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'ummar da kuke jagoranta?
Eh, alhamdulillah. Na farko, Allah ya mana shugaba mai ƙwazo wanda baya cutar da al'umma, kuma mai ƙoƙarin ya ga ya kawo ci gaba a dukkan abin da ake yi. Na farko, ƙoƙarin da ya muna, mun yi ƙoƙarin da aka gina kasuwan nan. Yanzu girman wannan kasuwan, aka ce miki ƙungiya ne sai 'yan kasuwa ta gina ta, abin da ya baki mamaki. Sai dai mun samu goyon baya daga wurin gwamnati, saboda idan gwamnati ba ta yarda ba, to duk ƙwazon da muke da shi ba za mu samu nasara a kai ba. Mun ga ko ya tallafa muna, an gina kasuwan nan, miliyoyin jama'a suna cin abinci a wannan wurin. Wani zai waye gari bai da ko naira, zai sa rigan shi ya zo kasuwan nan, ya zo ya yi kasuwanci a wurin, ya samu abin da zai ce fa har ya samu na ba aljihunsa ya je mu iyalansa da shi. Ai ko an samu ci gaba a kai.
Wane shawara kake ba wa matasa masu tasowa da ma kuma al'ummar da kuke jagoranta?
To, alhamdulillah, shawarar da zan ba matasa a yanzu, yanda rayuwa ta juya yau, in baka da shi ba mai baka. To, ina kira ga matasa a Najeriya, kowa ya tashi da na kansa. Yau al'umma tana nan, a ce ka zauna kana jiran sai wane ya je ya nemo ya zo ya san maka, ko da babanka ne ko ƙaninka ko yayanka, yau ya baka, gobe ya baka, zai gaji. Amma idan Allah ya sa ka iya tashi da kanka, ka je ka nema, don Allah da za ka hushe haushin abin da za a yi maka. To, ina kira ga matasa, don Allah mu ji tsoron Allah, mu tashi mu koyi kasuwanci domin Kasuwa gaskiya alhamdulillah, mu dai a nan kasuwan sai dai mu ce mu ƙara gode ma Allah.
Koma baya.
Ba zan iya ce miki ga wani abu yau da zai iya zama ko wani koma baya gare mu ba, babu. Muna goyon baya a dukkan abin da ake a Nasarawa State, kuma gwamnatin Nasarawa tana ba mu goyon baya akan abin da yake. Alhamdulillah, kamar gwamnan Nasarawa AA Sule, Allah ya saka mai da alheri, da sauran shugabanni da suka shuɗe, muna goya musu baya a duk abin da za a yi. Saboda haka mu ba ma ce akwai wani abin da ake mana ci baya a kasuwan nan, babu. Sai dai kullum muna fatan alheri kamar da Allah ya bamu, muna so kuma ya samu.
Kuke gudanarwa?
To alhamdulillah, wannan ofis ina shine admin block kenan, wanda yake zaune a matsayin aiki a cikin wannan ƙungiyar kasuwan nan. Yau ba ma tauye hakkin wani. Idan misali ka kawo kaya, za a sai da kayanka, a baka hakkinka. In ka kawo kara wani ya cutar da kai, za ka kawo kara, za a zo a duba, a yi muku sasanci. Da mu ba shari'a muke yi ba, mu muna sasanci ne wa mu 'yan kasuwa. Yau wani matsala zai faruwa ni da ke, a zo a yi magana, zai a zauna a sulhunta mu, mu daidaita. In abin ya fi ƙarfin mu, to muna miƙa mu hukumar ƙasa ne take da ikon yin shari'a ko hukunci, amma mu sasanci muke yi.
Kamar yadda ka faɗa, ku diloli ne, kuna raba wa 'yan kasuwa kayayyaki. Za mu so mu ji a irin abubuwan da kuke gudanar da kasuwancin su.
Eh, diloli, kamar yadda gaya miki, muna zuwa mu siyo ne a state da dama. Eh, misali akwai tumatir, tarugu, tattasai, albasa, alayyahu, duka dai makamancin wannan abubuwan. Komai da komai da ka sani kayan fruit muna da shi a nan.
Ranka daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amalantar ku ta fannin koyon kasuwanci a ƙungiyar ku ko kuma siye da siyarwa, wace hanyoyi zai bi don samun?
Insha Allah muna so ya garzayo da gudu ya zo kasuwanmu, ya nemi shugabancin wannan kasuwan, saboda mu ba ma zama a kasuwa kara zube. Duk mutumin gani a kasuwan nan wanda ƙungiya ta yarda da shi ne, saboda hakkin jama'a. Sai wanda aka yarda da kai, in za ka yi kasuwanci ka zo ka yi lafiya, ka koma lafiya. Ba ma gudun kowa, kuma muna gayyata duk wanda yake bukatan kasuwanci da mu ya zo. Alhamdulillah, muna maraba da zuwansa.
Ga mai neman ƙarin bayani?
To, ga mai neman ƙarin bayani akwai numban waya na 00324999894, Abdullahi Muhammad Mai Gada, tafi da Maraba.
Sai wannan adres ɗin kasuwa.
New Orange Market.